Hakikanin gaskiya, tsayar da gemu sunna ce cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ne ya ce ku cika gemu, ku gazarta gashin baki. Wato gashin baki ba a aske shi gaba ɗaya, rage tsawon sa ake, gemu kuma cika shi ake. Manzo Allah ne ya ce haka, kuma ba a ba da waɗansu shekaru ba cewa sai mutum ya kai haka zai tsayar da gemu. Da zaran gemu ya fito, to shekarun tsayawarsa sun yi kenan. Kuma halittar wani ta sha bamban da wani, sai ga ɗan shekara 40 fuskar sa babu komai, ba kuma askewa ke ba. Sai ga ɗan shekara 22 kuma gashi da gemu cikakke. Baiwa ce daga Ubangiji, sai ya yi sujudar shukuru, ya gode wa Allah da ya bashi gemu, ya zanto yana kamanceceniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wata sifa cikin sifofinsa. To da haka ya kamata iyaye su lura da wannan. Sannan kuma su kansu tufafi su ja ƙasa haramun ne, da nassin hadisi cikin Bukhari. Mataki biyu ne: ko dai tufafi ya ja ƙasa dan girman kai, mai irin wannan Allah ba zai kalle shi ba. Manzo Allah ce: "Man jarra thawbahu khuyala lam yanzurillahu ilayhi." Duk wanda ya ja tufafinsa a ƙasa dan girman kai, Allah ba zai kalle shi ba. Wannan hadisi ne cikin Sahih Bukhari. Na biyu shine tufafi ya wuce ƙasa da idan sawu amma bai ja ƙasa ba, to wannan haramun ne, bai kai wancan na farko girman laifi ba. Wannan manzo Allah ce: "Ma asfala min al-izari tahta al-ka'bayn fa fi nar." Duk abin da ya ƙasa da idan sawu na tufafin ɗa namiji, to yana cikin wuta. Wannan shine razani da firgici da manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Da haka ya zama dole ko babba ko yaro, ko shugaba ko wanda ake shugabanta, ko wanne ya kiyaye sunnar Annabi wajen tufafi. Su mata ne aka ce su saki tufafinsu, mazaje kuma aka ce su ɗage nasu. Amma a yau sai mazaje suka saki, mata kuma suka ɗage. Kaga babban da allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahu. Dan haka sakin tufafi ƙasa idan namiji yayi, wato yayi kamanceceniya da mata. Wanda ya haɗa ya zo ya haɗa waɗannan, yayi kamanceceniya da mata kenan, an gane ko? Wanda kuma kamanceceniya da mata bai halatta ba. Dan haka ya kamata.